Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da bakorar da muke tare da ita a cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 8. Kuma kamar da yadda kuka ji a karo na 7, mun riga mun ji yadda wannan baiwar Allah ta tsinci kanta Abuja, can ma dai aka ɗora a wajen talla. Kuma daga baya ne ake bata labari game da ita wancan 'yar uwa ga mahaifiyarta, ita ce dama ta ce ta je idan aka samu hali ta yi tallan a can. To wannan baiwar Allah da ta cika umarni, domin dai ta kasance 'yar gari tana ta tallace-tallacen, sai dai akasin da aka samu a ƙarshe ya kasance an ba ta waya, ita kuma ta ba wa ita wannan yarinya da suke tare da ita, ita kuma ta je ta ba da caji. To ashe dai ba wannan wanda ake so a bawa cajin ne aka bawa ba, sai aka samu akasi wani aka bawa kuma ya tafi da wannan waya. To an zo gabar da ta ce dai gashi dai ita ƙoƙarin da take ta tafi gida a wannan rana, to amma kuma gashi ba a ga waya ba, har ma ta kai za a ɗauko mata 'yan sanda domin dai sai ta biya wannan waya. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 7 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 8, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na 8.
Yau barka kuma sauraro.
Mun ji yadda kika fara ba mu labarin kusan an samu matsala, gashi kuma a ranar da zaki tafi gida ga maganar waya, kuma ke kin ce ba ke ce kika ma kai wayar ba, gashi an ce za a ɗauko maki 'yan sanda, ya aka ƙare?
Har ya tafi an ɗauko 'yan sanda, ita yarinyar ma ƙauna tasa bata san an ɗauko 'yan sandan ba sai daga baya. Da dai naga ta tafi da kuɗi.
Shi wannan wanda ya ce zai ɗauko 'yan sanda, waye shi?
Shi yayanta ne.
Yayan wace yarinya?
Wannan yarinyar mai waya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To ba matar aure ba ce dama?
A yarinya ce, ba ka ji nace maka ba in ta dawo da makaranta ita take shiga da ni gidaje, take gwaggwada min gidajen da za a bani wankau in yi. To shine sai ya zo ya ce ai yanzu nan zai tafi.
Alamun ma kin girme ta kenan?
A'a, ban girme ta ba. Makaranta dai take yi.
Matashiya ce ita ma.
Matashiya dai ce, kamar zamu zai zo irin kamar sa'anni dai. Amma sai dai aka ce girman ƙauye da girman birni ba ɗaya ba.
To kin ce ya zo?
Ya zo ya ɗauko fa 'yan sanda. Ina zuwa ni kuma sai dai ni ga dai raina ba daɗi, sai na zo na saka kayana a keke napep. Shi mutumin wannan man da nake cewa babana ya ɗauko keke napep ɗinsa zai kawo man kayan a tasha.
Ke a lokacin wayarki da aka baki tana hannunki?
Tana hannuna.
To ba sai ki bayar ki a musanya ba kawai?
Ai ni ta wani Nokia ce, ita kuma tata take noce.
Tatan ta fi taki tsada ce?
To ai Nokia ai ba a sa mata memory da wannan.
A wannan lokacin kenan.
Lokacin. To sai aka zo muka saka kaya a keke napep, ina saka har na shiga sai dai na gawa shi wannan ɗin da yake ya zo a fasata sai ya finciko kayana ya yi halbi da su ba. Sai na ce mashi me haka, sai yake ce ma ai na san abin da ni zan tafi da wayar mutane ne. Sai na ce mashi waya kuma na gaya mata wallahi ga wanda aka bawa, kuma ni ba ni da kaina na kai waya ba. Sai ya ce ai ni aka bawa waya.
A lokacin ya taho da 'yan sandan ne?
Ya zo da su. Sai ni tsaye sai kwalla ta fito ma ina sharewa, ta kuma wannan uwar ɗakin na zai ta fito ta ce menene haka kuma kai kuma waya dai ce nawa take? Sai cewa ai sarwayanta ya ce 8,000 ya siye ta da memory da layi biyu duk sai an biya. Sai aka ce layi guda biyu a bashi a 500, memory a bashi 500, a haɗa 10,000, ai 9,000. Sai na ce mashi to shikenan. Sai aka zo aka ce man ni yanzu kuɗin da ita da ta zo ta ware man wanda zan tafi makarantar tasha in shiga mota, sai ta ce man nawa ne nan? Sai na ce mata to gashi. Aka zo aka ga duba kuma kuɗin da za su kai ni ne da wannan daga nan su.
Dama ta riga ta baki sallamar ki.
Ta bani sallama ta. Sai yan abin da zan yi siyayya rarar da ta wannan, sai ta ce to in bada. Sai mijinta ya ce a'a ba sai na bada komai ba, shi a bari ya biya waya. Sai ya ce ai Allah ta kafur, ni zan fito da waya, ba a son kowanne kuɗi sai wai ba a son kuɗi sai wayan nan waya. Sai ita wannan yarinya sai ya ja ta ya kai ta wani gurin yake Yi mata irin barazana ɗin nan. Ki gaya mana waya tana hannunta ko ba ta hannunta? Sai ta ce wallahi ni ta ba waya.
Ita yarinyar da ta ba da cajin?
Eh, wadda ta ba da caji. Ganin yake yi kamar ai tana kallo na kamar waya tana hannuna.
Kamar tunda zaki tafi ƙauye to zaki so kike ki je da waya a can ki fafa.
In yi fafa, to haka suke gani. Kuma ita yarinya ganin suke yi kamar tunda tana ganin ido na kawai ba za ta iya tona ma asiri ba. To shine sai suka ja ta can gefe su ke ga in baki gaya mana ba tafiya za mu yi mu sake asal mai yake duka. Ita ce wallahi ni bata bani ban ba, ita ta bani waya na tayi na kai mai caji, kuma ni na ɗauka yaron da ya bari ne. Ke ba ki da hankali ne, in dai ta ke bata ne ta ɓoye ku tafi da ita a ƙauye, ki gaya mana. Suka dayo mata dai irin barazanan nan ta sha kukanta ta fito. Sai suka zo kuma a kaina, ki gaya mana inda waya take, ki fito da ita. Aka zo duk kayana aka warwatsar da su, har da irin kanzun da nake tarawa duk aka warwatsar da shi su.
Har da kanzo ma zaki tafi?
Eh, har da kanzo zan tafi, saboda in na karkara kanzo ina shanyawa. To suka zo aka bincike buhun kanzun na aka yaryadar da shi, ya aka zo kayana shi ma aka yaryadar da shi. Ita da uwar wannan din uwar ɗakin nawa da ni muna ta kuka da ita yarinya. To shi wannan din mijin nata dama ya tafi zai ciro kuɗi ya ba da. Bayan sun ce su ba su yadda a ba su kuɗi ba. Ya ce to ku bari ni ina ta ina ciro kuɗi in taho in baku, in siyo waya in baku da memorin da laya. Su ne suka yi ta wannan abun kan mu zo, tunda kaga sun zo sun faɗa musu ga abin da ake ciki, mu kuma ganin suke waya tana hannun mu. Duk muka zo kayan mu aka bincike su, inda ma muka yi ajika kayan, har ɗakin nata ba sai da aka shiga ita wannan mata aka bincika, wai ko da in na shiga zan iya gaya mata ai akwai waya guri kaza a zo ta zo ta ɗauka. Suka zo suka gama binciken su da kayan nawa da kayan kanzon nawa da kayan ita yarinyar, duk ba su ga komai ba. Shine fa in gaya maka muka ga ita wannan yarinyar bayan dai sun ga kamar barazanar ni ba za ta yi musu, sai aka kama ni za a tafi da ni. Sai ga wannan mijin nata ya dawo, sai ya zo ya ce ya aka yi haka, kuma na ce zan biya kuɗi. Shi kuma wannan mutumin wanda yake bani caji, yake ban tsaron caji, ya ce ka yarinyar nan tun da muke da ita ni nake ba ta tsaron lemuka na da fiya wuta da caji. Ya ce ko memory bai taɓa bata a cikin cajin wurin cajin nan ba, sai yanzu dan za ta tafi gida a ce ita ta ɗauki waya. Ya ce gaskiya yarinyar nan ba halinta ba ne. Suka zo aka shi da yake muna dan wannan da shi ya da wancan wanda nake ce ma baba ya zo ya ce Ki gaya mana gaskiya, shin ke ki ɗauke ki bar waya a hannunki?
wanda ya baki waya.
Nace wallahi tallahi ni ban ɗauki waya ba. Aka ce wata rantsuwa zan yi, ƙarya nake yi. Shi wannan mutumin da wanda nake tsare ma shago da shi wannan wanda nake ce ma babana ce shi zai biya waya. Su tahi yarinyar da ita da shi da yayan nata da dan wannan jami'in tsaron a tahi kasuwa a ta gwada kalar waya ta ta asiyo. Suka ce su Allah ta kafur dai Wannan waya suke so.
wannan waya ita suke so.
Kaga dai sun zo da wani magana. Sai shi kuma wannan jami'in tsaron cikin ɗayan nasu sai ɗaya ce gaskiya yarinyar nan tunda kuka ta jajirce akan ba ta ɗauka ba, kuma gata tana ta kuka, gaskiya ba ta ɗauke waya ba.
Kuma gashi ma ai an bincika ba a gani ba.
An bincika tunda duk kayan da suke ganin kamar na ɗaura waya a ciki kuma ga tawa a hannuna, to ina zan kai waya? Sai aka zo aka ce to a bari a biya waya. Aka zo shi wannan ɗin wanda nake wa tsaron shago ya ce yarinyar nan inda tana da wasu halaye ba zai yiwu a ce lemu na ba, saboda kan ma in zo sai an gaya ma an ce lemuka ana shanyewa, amma in na zo kuɗin da ƙirga da nake yi sai ta biya man lemukan da aka shanye a cikin kuɗin abincin.
Kenan shi ma ya san a cikin kuɗin ki kike biya.
Eh, an gaya mashi tunda ni ai ba gaya mai zan yi ba, kuma ya ga cutar da ni da ake yi akan ayo man ruka a cinye abincin. To shine ya ce inda tana da wani hali in ban mata wayoyi na masu kuɗi masu tsada, in ban mata memory ma bai taɓa cire an cire shi ba an ce ya ɓata, balle dan yanzu da an bata waya. Ya ce gaskiya ba ita ta yi wannan abu ba, kuma gashi ma duk an yi bincike ba a ga komai a ciki ba. Aka zo muka koma can inga ita uwar ɗakin nawa ta ce to yanzu in zo in tafi. Na ce shi wannan ɗin ya ce to rana ta yi gaskiya.
A lokacin an riga an biya.
I, an riga an biya.
Wa ya biya ɗin, shi wannan mijin antinki koko?
Wannan ita mijin uwar ɗakin na ya ce zai biya, sannan kuma wannan wanda nake ce ma baba da shi wannan mai tsaron shagon suka ce su za su biya.
Ya zama rige-rige ake.
Rige-rige ake yi dan a kare wannan ɗina, saboda an ga halaye na. Da ina da wasu halaye na banza da tun da na zo ɗin za su, saboda yau aka ce ba awakai ake kiwo ba, aka ce mutane. Ake dai ta kiyaye halaye na, kuma an gani su da gwargwadon hali yadda ake so. To shine sai suka ce su za su biya, haɗaka suka yi suka biya. Ni kuma a lokacin kaga ba zuwa zan in bibiya ba in ce waye ya biya.
Ke baki san waye biya ba ma.
Ban san waye biya ba cikin su su uku ɗin.
To amma watakila dai a ranan tafiya bata yiwu ba.
Bata yiwu ba a ranar gaskiya.
Sai da kika ƙara kwana.
Sai da na ƙara kwana.
To bayan na ce maka ai wannan na ƙone da man gyaɗa, to wannan man gyaɗan na sai ya dinga faɗi a ƙafata, yana dinga yin ruwa, yana ta faɗi. To ƙafar dai sai naga kamar ba za ta yi tafuwa ba a ranar wani washe garin.
Washe garin ma?
Washe garin. Tunda wannan tashin hankalin cikin rana, a bincike ni nan, a bincike ni nan, duk sai na ga kafa tana ta buɗewa. Kuma a rana in aka shiga nan, bayan shi wannan jami'in tsaron sun zo an tattauna can, an tattauna can, kuma a ja ni a tafi da ni nan. Ke san in baki yi kaza ba kaza za a yi miki. Ni kuma da wannan kukan da nake da tsayuwar da nake yi, sai kafatawa sai ta sauka ta yi man nauyi.
Ta ƙara kumbura.
Ta ƙara kumbura. To da ƙyar nake janta, sai ta ce mata bai cancanta a ce gobe mamma in tafi ba. A daga wannan tafiya har wani lokaci. To shine ina nan zaune aka daga tafiya har wani lokaci.
Kuma kin ci gaba da abin sayarwa?
A ita dai ta ci gaba, wannan yarinya sai take fito mata da shi a nan bakin ƙofar gida. To ita wannan matar bayan ta tafi ta ban mana wannan shagon inda muke karɓar kayan abinci ai. To sai muka canza wani gurin mu kuma da kanmu. To da ta zo sai ta ce ai ita ba ta da jarin da za ta zo ta, tunda ta fitar man da jarin nawa, wai kuɗin sana'ata. Sai ta ce to yanzu ta fitar man da haƙina wanda zan koma gida da kuɗin mota da yan sayayya da ta yi wa surukarta na sabulluka, ta ce a kai ma mai jego. To sai kuɗin suka yi ƙasa, sai ta ce tunda mun canza kwastoma kuma ta ce yana da mutunci.
Shi wanda gurin da kuke an so kaya?
Eh, wurin da ta gwada mana tana an so kaya. To mun kuma sai muka canza wani guri, saboda sadda ya ga kamar irin jarin mu ya kasa, muna cewa dan ƙara mana, sai ya ce ai bai san inda muke ba. To sai muka tai ga wannan mutumin na kusa da shi, sai ya ce zai raka ba mu. Amma mu ina muke? Sai wani ɗan keke na ɗin yana da kusa ya ce ai shi ya san kullun shi yake kai ne yake ɗauko ne, ya ce shi ya san inda nake. Ya ce ko da wani abun ne ni zan karɓo maka kuɗi. To sai muka samu da wannan mutumin yake haɗo mana kaya, sako mana a keke napep, a zo a sauke mana da itace da komai. To shine sai ta ce in haɗa ta da shi. To da na zo na ce mashi ga matar da za ta riƙa karɓar kuɗi, ai kaya, tana kawo maka kuɗi, ya ce a'a shi bai yadda ba, gaskiya ya fi yadda da ni.
Bai santa ba.
Bai santa ba, ni ya sani. Sai na ce mashi to ai ita ce uwar ɗaki na, bayan ta tafi ne ni ci gaba da yin sana'a. To Ya yadda, yana bata.
Ya yadda?
Tunda yanzu kaga kafata ce take son, nake son na samu lafiya, ina nan zaune na dan kwana 4 ta dan fara sauka da kumburi. To sai muka zo muka ɗauko kaya muka zo tasha ayyan.
Eh, to amma kafin mu je ga tasha, shi wannan saurayi naki tunda alamun kamar wayayye ne, bayan kin samu nambar waya a wannan ɗan tsakankanin, baki fara neman sa ba?
Gaskiya ba ban yi dubaran neman sa ba. Tunda ai shi bai ma san ina da waya ba, kuma da ita ai bata gaya mashi ba ni wurin neman kuɗi ta tura ni.
Eh, haka.
Ba za ta gaya mai ba.
To kin ce kun tafi tasha.
Mun tafi tasha muka zo.
Kafar ki ta yi sauƙi, tafiya ta tashi, za a tafi kenan a wannan lokaci.
Kwana 4 bata dai gama warkewa ba dai, amma dai tafiya za a yi.
Kin zo ba gwalando, za ki koma da gwalando.
Muka zo tashan nan ga maka sanda muka san kuɗi ga yadda suke, to da ana cikin hidimar wannan sallah ne. Duk wannan lokacin sallah bata dan wuce ba, hidimar sallah Kirsimeti. Sai muka zo aka ce ai kuɗi sun tashi.
Sallah a wannan lokaci ko Kirsimeti, saboda na yi kaman kin raba biyu.
Eh, sallar Kirsimeti.
To.
A wannan lokacin duk ana hidimarta, ta dai dan tafi ne, amma dai kaga wasu abubuwan in suka ƙara tsada kamun su sauko sai da daɗewa. Sai aka ce mana ai mota ta ƙara tsada. Ni kuma kuɗin da aka bani na motar, sai na ga ai har abin da aka bani na sallama ta duk zai shige a motar.
Gaba ɗaya.
Ga kuɗin, ga buhun kanzon da na zo da shi.
Wannan dai buhun kanzo baki bar shi ba.
Ai duk sai da na tattaro shi na taho da shi. To sai aka ce ma ai wannan kanzon ma shi ma zai ci kujera biyu. Da ita wannan yarinya aka ce zan koma da ita da ni.
Wace yarinya ce?
Ita yarinya wadda take riƙa ma aiki.
Da ita za ku koma, ita ma yar ƙauyen ta ku ce?
Eh, ya ƙauyen namu ce. Za mu koma da ita, aka ce da ni da buhun kanzon sai mun ɗauki kujera biyu. Sai na ce to kujera biyu kuma ni kuma gani kuɗin kujera ɗaya ne dama ta bani. Sai ni lissafi na bada kuɗin kujera biyu. Sai ɗaya kuma mun zauna, sai shi wannan mutumin kamar dai baya son ɗaukan mu, sai ɗaya ce min kai wannan buhun kanzon naki sai ya ci kuɗin kujera uku. Sai na ce mashi kujera uku, ka ce in biya na mutum biyu na biya, ka ce kuma yanzu kujera uku. Sai na ce to ya zan yi? Sai ɗaya ce to in fitar da su. Har na fitar da su na zauna a tasha, kuma ni ban san inda zan koma ba a gidan da nake, gidan da muka zauna.
Ba za ki gane ba.
Ba zan gane ba, kuma ni anguwan ma a lokacin.
Amma yarinyar da kuke tare ai kamar ta dan fike sanin gari, ba za ta gane ba ita ma?
To ai ka gani ni da na fita girma ba za ta iya ganewa ba, tunda kawai ita da inda an zo tasha aka zo za a koma, sai dai suna anguwan muka riƙe. Sai na zauna ina ta kuka, ban yi dubara ai mu dawo inda muke ba. Sai na zauna a tashar ina ta kuka, sai take ce man anti me kike wa kuka? Sai na ce yanzu ke ga kuɗin motar nan na mutum biyu aka ce mu biya, mun biya, kuma yanzu an ce mana wannan buhun kanzon ma shi ma zai canji har ni har buhun kanzo har ke.
Wannan kujera uku zai cinyewa. Ita ke ce man to yanzu ya za a yi mu koma ko ku? Nace a ni da nake son in tafi, ni kuma dan na matsa da in bar garin.
Kin kosa ki tafi?
Na kosa in tafi. To shine sai muka zo, ina nan na rungume buhun kanzo da ni da ita wannan yarinya tana rakuɓi na tana gefe na muna kuka. Sai dai wani mutum ya zo wanda motar da muka shiga again, kaga ai mu mun sako, ya ce sai mutum kuje kuɗin mutum uku za mu biya. Sai ya gane mu muna kuka, sai ce kai lafiya wannan yarinya take kuka? Sai aka ce ga motar da suka shiga nan, aka ce sai kuɗi sun karu kuma ita ba ta da kuɗin. To shi kuma wannan mutumin yana sauri, ya ce kawai su shigo. Sai muka shiga, ya biya mana kuɗin wannan kanzon da kuɗin kujerar dai uku da ya ce ya biya.
Shi wani mutumi ne? Ai ban gane wani mutumi ba ne.
Wani mutum ne dai a tashar da ya zo.
Ba ku san shi ba ma?
Ba mu san shi ba dai, na Allah ne, Allah ya kawo mana shi. Muka zo sai ya ce kawai mu shigo zai biya mana kujerar. Ya ce Tafiya zai yi.
Shi ma tafiyan zai yi koko? A motar da kuke?
A motar da muke ba. Sai ya ce kuɗin kujera uku za ta biya ran kai daɗi. Sai ya ce kuɗin kujera ɗaya ne ai zan biya mata. Sai ya biya mana kuɗin kujera ɗaya. Wa ashe shi kuma mun kuma da rashin Hausa irin kwanciya ɗin nan, mu kuma garin da za a kai mu ba cikin garin mu za a kai mu ba, wannan ɗin garin mu za a kai mu.
Kamar ƙaramar hukumar garin ku za a kai ku?
Sai aka kai mana mu
kuma a karkaran garin kuke?
A karkaran garin muke. Ni na ɗauka ni a nufi na tun daga da an ɗauke mu daga na Abuja za a kai mu har garin namu. To ana zuwa aka ajiye mu har mu haɓu kun kan zo a tashar, muna zuwa sai muka rasa kuɗin kuma da za mu shiga gari.
To nan ma?
A nan ma again muna tasha zaune har magariba ta yi, har isha ita zo ta yi, muna zaune. Duk wanda ya zo ina za ku, mu ce masa gari kaza. To kaza za ku ba da, mu ce mu dai ko sisi ba mata. To kuma ya za ku yi ku zo tasha ba ku da kuɗi?
Amma ku a wannan lokaci ba ku yi tunani na a ɗauke ku a tafi da ku, idan kuka je gida ɗin sai ku an so kuɗin ku bayar ba?
To inda aka aje mu gaskiya shi ma mota ce za mu shiga, kuma in an kai mu wannan garin inda za a kai mu sai mun nemi mashin shi ma again an kai mu cikin garin mu.
Tafiya kan tafiya.
Eh, tafiya kan tafiya. To kaga ba zai yi a ce mu ɗauki mota daga wani gari ba a aje mu garin da za a kai mu cikin ƙauyen da za a shigar da mu, shi kuma mashin ne za a shigar da mu. To shine muka zauna Har dare muna zaune.
har dare.
Sai ita shi wannan wanda nake ce ma babana sai yake ce man ya ta hakun kai, sai ya kira ni, sai na ce mashi baba wallahi muna nan gari kaza. Sai ya ce man kamar ya ni na ɗauka ma hakun je zan ce ki haɗa ni da baba taku mai gaisa. Sai na ce mashi wallahi ba mu kai ba. Sai yake ce min to me yasa? Ni ce kuɗi ne ba mu da. Sai ya ce subhanallahi, dama ba ku tare da isasshen kuɗi ba. Nace a tashan ma sai da wani bawan Allah ya taimaka ya biya mana kuɗin kujera ɗaya. Ya ce hakku nawa ne? Nace mu biyu. Nace sai buhun kanzo sai kayana da nata. Sai ce buhun kanzo ne amma ya cinye muku kuɗin gona.
Amma ke baki tunani wannan buhun kanzan ki bar shi a nan ba, ki ƙara gaba ke?
A'a, ina zan bar shi, ni kuma na ga na tara shi.
To me ake da shi da zaki tafi da shi?
A'a, to kuma in kula abinci ne fa.
Abinci ake da shi, shi ma buhun kanzan?
A to ko na ai ana
Me ake da shi? Ai gwanda ke fito masu sauraro da shi.
Eh, to ana kwaɗanta shi ne in kula ana ci kuma.
Da me ake ci?
Da kuli kuli ana cin shi, kuma wasu suna dafawa tunda ta shinkafa ne.
Da kanzo.
Eh.
Wasu kuma sukan dafa a mai da shi kaman sabuwar shinkafa.
Eh, Kamar jalof.
kamar jalof.
To haka ni kuma ina ta wannan ƙoƙarin in tafi don in faranta ma ita uwar riƙon nawa. Sai na zo da wannan fa buhun kanzon, ala dole sai na tafi da shi. Yace gaskiya da na san wannan buhun kanzon zai canye muku kuɗi da ban bari ke tafi da shi ba. Da kuma ko tun nan din zan ce in taimaka miki da kuɗi. Na ce to a can ma din sai da wani mutumin ya ba mu kuɗin kujera A tasha.
a tasha.
To yanzu mun zo gaskiya mun zo gari kaza ba mu da kuɗin da za su kai mu inda za a aje mu, kuma again inda za a aje mu sai mun nemi mashin ɗin da za mu shiga garin. Sai ya ce tab akwai ƙura. Sai ɗaya ya haɗa ni da mutumin wannan wanda zai ɗauke mu ya kai mu garin. Sai na ce ga wani bawan Allah nan zai lodi na garin kusa da mu. Sai ya ce to haɗa ni da shi. Na ce gashi ana son a yi magana da shi kai. Sai ya ce to, ya karɓo waya. Sai yake ce man wa dan Allah bawan Allah wannan ƴata ce, ina son ka kai ta gari kaza, in ka kai ta ka turo man da lamba account ɗin ka zan tura maka da kuɗi. Sai ce ya shi bai yadda ba, shi bai san wata transfer ba. Sai ya ce haka ka ce? Ce to kuma ita An fara gaskiya, saboda ni ban ma san wata transfer ba.
Lokacin an fara yin transfer ne? Sai a lokacin.
Eh, a lokacin ba. Sai yake ce mashi to shikenan, in akwai wani wanda zai yi lodi na gurin na aka zo aka tambaye ki ina za ki faɗa, in akwai wanda zai yi lodi ki bashi mu haɗa mai magana da shi. Sai ya zo muka wani mutum ne shi wancan ya tashi, sai wani mutumin ya zo yake ce min ke ina za ki? Sai na ce mashi gari kaza. Sai ya ce to kaza ne kuɗin ki. Sai na ce a'a babana za ka yi magana da shi ta waya. Sai ɗaya ni bashi waya, na ce baba ga wani nan zai yi lodi. Sai ya ce to ba shi. Ya ce dan Allah ‘yata ce nake son ka kai ma ita gari kaza, kuma in ka je ka ba da kuɗin da za a kai ta garin su zan baka Zan turo maka da kuɗi. Sai ce za ka turo min da kuɗi, to total nawa za a yi can ɗin? Sai tambaye ni nawa ake kaiwa, sai na ce gaskiya ban sani ba, sai in mun zo. Ana zuwa kuma dare ya yi.
Lokacin kamar ƙarfe nawa?
Tunda isha'i ta wuce kusa da muka tashi na za a kai irin ƙarfe 11 ɗin nan.
Na dare.
Na dare. To da muka zo muka zauna a tashar, a dai nan tashar dai wannan garin, kan mu ƙarasa garin mu nan muka kwana.
A tashar ko kwana?
A tashar muka kwana da ni da yarinya. Muna ta karkaɗa sauro, ga ni rungume duk dai da kayana muka rungume. Ni ita yarinya ta zo ta kwanta kusa da ni, kuma na kwanta saman kanzu.
To ku banda ku akwai wasu matan ne da suka kwana a tasha ɗin ko maza?
To ko sun kwana ai kaga su suna da wayan da za su tafi su dan kwanta na guri. Ni kuma waɗannan kayan ma kan in samu mai ɗaukan man su, kawai ana saukan man da sunan nan na zauna.
Kuma anan aka kwana?
Eh, anan muka kwana har safe. Safiya na yi sai wannan mutumin sai ya zo, bayan ya fito daga mota ta sai ya zo ya ce man, ke yarinyar nan ni fa har yanzu ba a turo man da kuɗin nan balle in samu in haɗa ki da mai mashin. Sai na ƙara yi ma shi wancan mutumin flashin, shi baban na, sai na ce mashi baba gashi kuma mun ya ce shi kai baka turo min da kuɗin ba. Nace ya ce ai ina kiran wayarsa ba ta shiga, tunda ina son in ce mashi za a turo da kuɗin, wayarsa ba ta shiga. Sai na ce to kaje ya ce wayarka ba ta shiga. Sai ya ce to bari in buɗe. Ina buɗe wayar tasa sai ya yi magana da shi, ya ce to zan turo maka da kuɗin. Ya ce a tambaye dan mashin ɗin da zai kai ni, aka ce ga yadda za a kai ni, sai aka ɗauke mu hannu mashin biyu aka yi da ni da yarinyar, mashin ɗaya buhun kanzon aka yi mashin ɗaya.
Wannan kanzon dai.
Wannan kanzon dai. Aka zo aka hawar da mu aka kai mu, muna zuwa oyoyo oyoyo muka zauna cikin gida. To sun take ta ga na fito mata da sallamar da ake yi man, kuma sallamar da aka yi man buhun kanzo ya canye. Da aka zo sai dai da aka komai kowa ya zo, wance ta dawo, wance ta dawo. Aka gane ni na dawo, sai take bayan kowa ya watsi sai
Wataƙila mutane suna ta zuba ido da tsaraba.
Tsaraba, to ai tsaraba dai aka baka kanzon ai ita ce dai tsaraba.
Ok, akan iya rarraba wannan kanzo a matsayin tsaraba.
Za a iya raba shi a matsayin tsaraba. Ni zo kowa wanda yake wance ta dawo, wance ta dawo, to kowa da ya wace sai aka sani ɗaki. To me aka samu, me ta baki sallama?
Ita wace ta saki a ɗakin?
Ita uwar riƙon na. Sai nace mata sallama dai da aka bani ta bani kaza, amma wannan buhun kanzon shi ya canyi. Kamar ya buhun kanzo? Ki dai tafi a mota ci banza ci yofi, tun da baki saba ci ba, shi yasa ki take buɗe baki kina ta ciye ciye da ki tafi kan hanyar mota. Nace mata ni wallahi ban ci komai ba. Sai take ce mata to shikenan, bari ai zan yi waya da ita. To ita kuma ko ta yi waya da ita ai kaga bata san kalubalen da muka fuskanta a tasha ba, tunda mu ba mu go mun gaya mata ba, sai dai wannan shi dai wanda nake ce ma babana shine na gaya mashi dalilin da ya sa muka kai wannan lokaci har ba mu koma ba, ko ba mu je mu sauka gida ba da wuri. In dai ba shi ya gaya mata ba, ni ban kira na gaya mata ba, ita ma bata kira mu ba mun kai ko ba mu kai ba.
Ita dan haka idan ta kira ta ma ita za ta gaya mata kuɗin da ta baki.
Tana kiranta sai cewa ta je wancan gidan nasu inda ta yi jinya, sai ta ce salamu alaikum, zai aka ce ashe ki ce
Gidan da ita wancan ta dawo ta jinya a garin, a nan za ta samu waya kenan.
Za ta samu waya. Sai ta zo ita ce salamu alaikum, wancan ka ta bugo? Sai aka ce a'a bata bugo ba. To tana nan sai ta zo ga surukar ta take ki yi man flashin ga wancan. Sai ta ce to ni ba ni da kati da zaki ba da wannan, ni a siyo kati a sa. Sai ta ba da kuɗi aka siyo kati. Sai take tambayar ta i wallahi, sai ta ce mata ai ta bani kaza na sallama, ta ban kuɗin mota ta. Ko da ta zo, to ke ce ba a baki ko sisi ba, to ta ce ta baki kuɗin sallama, ta baki kuɗin mota. Sai nake cewa a tambayi ita yarinyar ya muka yi, sai ma da wani mutumin ya biya mana kuɗin mota wannan kujera ɗaya. Aiko ta ce wannan lokacin ta ce aiko tun da kuɗi ta tura na nema, kuma kuɗin nan an ce an bani sallama, don haka ko sai na bata kuɗi.
Don haka babu ruwanta ita da wancan wahala da kuka sha.
Babu ruwanta da wancan wahala, tun da dai ai ita gata ta ce ga yadda ake biya, ai ni yaushe ma ne na yi wayan har da zan zo in ce ai kuɗi sun ƙara, kuma ta ce ta bani sallama, ga kuɗin da ta bani, to don haka sai na fito mata da kuɗi.